Dan wasa Lamine Yamal na Barcelona, idan ya tafi ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da zan lissafa ɗin nan, kana tunanin zai iya bance koma waye a wannan ƙungiyar ya fara wasa? Ka shirya?
Na shirya, ina jinka.
Idan ya tafi AC Milan?
Eh, zai bence wanda yake a AC Milan, confirm zai samu waje.
Okay, idan ya tafi Inter Milan fa?
Idan ya tafi Inter Milan, nan ma Pulisic ne zai iya benca shi. Pulisic ake substituting wajen Rafael shi yake doka, zai iya benca shi, ba wani abu bane.
Idan ya tafi Juventus?
Idan ya je Juventus, eh to yaran da kamar wuya, saboda Francisco Conceição ne a wajen da Yildiz ake buɗa su. Yanayin salon ƙwallon da Juve suke doka, Lamine Yamal za a iya je sa matsayin yaran da ya dinga ba da gudunmawa a canji, ba abun mamaki bane ba.
Okay, idan ya tafi Bayern Munich a Germany?
Idan ya je Bayern Munich, nan ma bai da wani ƙalubale, saboda idan ka duba attack line din Bayern Munich, Kingsley Coman da Leroy Sane da Gnabry su ne suke doka. Da haka Lamine Yamal constantly zai iya samun wajen da zai fara buga ƙwallon sa nan, ba abun mamaki bane nan ma.
Ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham fa?
Idan ya je Tottenham, da gudu zai samu waje. Su ya Tottenham ɗin da gudu, Kulusevski ne wani lokacin yake doka a gefensa, da haka Lamine Yamal zai iya samun waje.
Okay, idan ya tafi Manchester United?
Idan ya je Manchester United, da ƙalubale gaskiya, saboda Amad yanzu yana ƙoƙari sosai, da kamar wuya ya benci Amad a ce directly Amorim ya fara amfani da shi, saboda trust na coach da kuma yanayin takale da ba mamaki sai dai idan sun fara sai Lamine Yamal ɗin ya danne shi.
A naka, idan kai ne coach, wanne zaka fara?
Idan ni ne coach, zan fara da Amad ne, saboda Amad shi yayi min na gani, kuma da shi zan dora. Dole zan ba Lamine Yamal lokacin game zai iya yi.
Idan ya tafi Arsenal fa?
Idan ya je Arsenal, Bukayo Saka ne a wajen, da kamar wuya gaskiya, saboda Starboy ne a wajen, kuma bana tunanin zai iya ajiye shi.
Okay, idan ya tafi Liverpool?
Idan ya je Liverpool, Mo Salah ne anan, kuma akwai bambanci na shekaru, gogewa da sanin league din Premier, dole zai iya bence Yamal Salah.
Gaskiya. Idan ya tafi Manchester City fa?
Idan ya je Manchester City, nan ma zai iya samun guri da gudu ma Savinho ne ake sawa. Wani lokacin Bernardo ne idan ba a so a sa sai a tura shi a gefe. Da haka Guardiola yana tactics da zai iya canja, kuma a wannan lokacin Guardiola ya fara ba ƙananan yara dama, da haka Lamine Yamal zai samu damar da zai fara buga a City.
Okay, idan ya tafi Chelsea fa?
Idan ya je Chelsea, nan suna da yawan 'yan wasa, kuma ba wanda ke da standard, shi ma zai iya shiga cikin sauran 'yan rotation, a dinga rotating da shi.
Okay, daga ƙarshe, idan ya tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa?
Idan ya je Real Madrid, a abin da yake faruwa, zai fara a Real Madrid ma.
Zai fara?
Dalili, suna da Rodrigo. Rodrigo shi kansa ba a mallaka masa wajen ba. Sannan kuma yanzu formation din da Real Madrid suke yi, suna yi ne azum ba su da natural number 9. Lamine Yamal kuma yana creating chance, yana making assist, wanda ma abin da ya fi kenan akan ci. Da haka ina ganin in dai har an kawo Kylian Mbappe dan ya dinga samar da ƙwallo, an samu kuma da wanda zai iya bashi ƙwallon, za a fara da shi, ba wani abu bane ba.
To, na gode da lokaci. To jama'a, yau gane a garin Kano tare da
Gibson Sa, wanda aka fi sani da Hausa Commentary, amma Najib Ayuba shine cikakken sunan. Hausa Commentary wasu kuma Gibson Sa, ya danganta da yadda mutum ya wannan ɗinka a Ah, Najib mana suna na.
Amma kai wani suna ka fi so? Okay, to tambaya ta farko shine, ka san dai recently, jiya kenan, aka baiwa ɗan wasa Vinicius Junior na Real Madrid kyautan FIFA The Best. Idan ka kula kuma zaka ga ɗan wasan da ya zo na biyu shine ɗan wasa Rodri. Amma idan ka duba kyautar Ballon d'Or da aka bayar recently, zaka ga Rodri ne ya zo na farko, kuma ɗan wasa Vinicius Junior ya zo na biyu.
Samu canji.
Yawa, idan ka kula zaka ga akwai canji. Me zaka iya cewa game da wannan?
Eh, so ba abin mamaki bane ai. Dalili, idan muka ɗauko da farko muka kalli Ballon d'Or, muka kalli FIFA Best. FIFA Best hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ce take badawa, sannan Ballon d'Or kuma 'yan jaridu ne wanda ta samo asali daga Faransa ake bada ita. Sannan kowanne ɓangare daga cikin Ballon d'Or da FIFA Best suna da criterion da suke bi wajen tantance wanda ya lashe wannan kyautar. Haka zalika wanda suke bada ƙuri'un wajen bada ƙuri'un da wanda za a tantance shi ya lashe wannan kyautar a mabambantan mutane. Zai iya yiwa idan ka kalli wanda suke yin zaɓe a Ballon d'Or sun bambanta da wanda suke yin zaɓe a FIFA Best. Da haka wannan zai iya kawo canje-canjen ƙuri'a, duba da yanayin cewa ba tare aka zama aka da mai wanda suka zaɓi Rodri ya ci Ballon d'Or, bai zama su za su zaɓi a su ne za su sake yin zaɓe ba a nan FIFA Best har Rodri ya sake ci. Kuma baya ga haka, shekarun baya da akwai irin partnership tsakanin FIFA da kuma Ballon d'Or, ta yadda duk wanda ya ci kyautar Ballon d'Or za a ga shi cikin kyautar FIFA Best. Amma a wannan lokacin, ko in ce shekaru kaɗan baya da suka ce, an rabe. Yanzu FIFA su suke bada kyautar su daban, Ballon d'Or ma su suke bada kyautar su daban.